الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 17 ko? Haka ne? Ko 18? To 18 ga watan huɗu shekara ta 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar ɗaya ko? Eh? 2 ga watan 11 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, za mu tashi darasi na 80 daidai ko? 80 da? To, 82, ni dai 80 ya nuna da biyu ko? Ko rubutun ne haka? 82. Jazakallahu khairan. To, yan uwa, a baya mun ji wasu fahimta da ya dace a ɗora ɗalibi a kai, ko ba haka ba? A ɗora musulmi a kai, a ɗora matashi a kai. Waɗannan fahimta da za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, mu ɗabbaƙa su a aikace, da mun ga yadda za su kawo mana sauyi. Domin babu ko shakka mujtama na musulmi da ka gan shi ya saba da mujtama na kafirai, kana ganinsa ka san ya saba. Haka kuma mujtama na Ahlus sunna ya saba da mujtama na waɗanda suke yan bid'a da dukkanin nau'o'insu. Jama'a, muna gane wannan? Idan ka je mujtama da yake da tarbiyya, zaka ga ya saba da inda ba nan ba. Duk da cewa a yanzu ana fakewa da sunan 'yanci ana kawo wa mutane rashin mutunci. Ban san ko kun fahimta ba. Idan da ana da 'yancin da gaske, ina nufin musulmai, idan suka yi wa kansu tsari, suka hana a sha taba a unguwarsu, suka hana a yi lido, duk wani nau'i na fitsara su Bet Naija duk suka hana, da ka shigo yankin waɗanda suke da tarbiyya za ka ga ya bambanta da yankin waɗanda ba su da tarbiyya. Muna ganewa? To amma idan aka shigo da sunan yanci, aka ce kowa yana da yancin ya iskance, ba shine yancin demokradiyya ba? Kowa yana da yanci ya lalace. To da zai lalace shi kadai ba haka muka so ba, amma da sauƙi akan ya lalace ya lalata mu, ya lalace ya lalata 'ya'yanmu. Kuna gane jama'a? Bari ba mu misali ɗaya sai mu shiga karatu. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kai wani samame kwanan nan a wani gida ko wani yanki da ake baɗala, ana yin abin da bai dace ba na lalata. Aka samu dama aka kama mata da dama da maza waɗanda suke aikata abin da suka ga dama. Bayan an kai wannan sumame, sai aka samu kaso 80 ko 90 ana sa rai na matan da aka kama a cikin wannan harka, ban so in buɗe ta, Hausawa ne musulmai 'yan arewa, Hausa Fulani. Sannan waɗanda iyayensu suka tura su karatu ne, suka wuce karatun da ba shi aka aike su ba. Ba ana cewa a aurar da yara ba, muna cewa makaranta za su yi, to ai irin haka ake samu, saboda ƙila babu tsaro. Ko da an je makarantar, ina tsaro? Makaranta ɗaiɗaya ne na musulunci za ka tura 'yarka a tsare maka ita, sai idan musulunci ya asasa ta. To yanzu waɗannan yara sun fanɗare, sun shiga halin da suka shiga. Abin da zai baka mamaki, wannan yana daga cikin kauda ɓanna ai.
Wai sai ga saututtuka suna fitowa ta inda kake zato da inda baka tsammani, suna sukan 'yan Hisba cewa wani ma bai sa matan a mota ba sai da ya rungume ta. Sai ba dai ya jefa ta motan ba? To shikenan, ai kai runguma ka gani, mu kuma jefawa a mota muka gani, domin ido kala kala ne, kowa da abin da idonsa yake gani. Kai ka ga ya rungume ta, mu kuma mun ga ya jefa ta mota. Yawwa, idan ba ta ɗauro ba, me zai kawo shi wurin irin wannan? Ai ɗaurowa ta yi, aka ɗaura mai ɗauri, aka ɗaura alƙali, ɗaurowa ta yi. Wai ana suka cewa ai musulunci ya ce wala ta jassasu. Wai fa nan ‘yan iska ke kawo aya, ku gane maganan? Kuma gaskiya ne, Allah ya ce wala ta jassasu, amma yana daga cikin aikin waliyul amr wanda aka ɗora ma kiwon jama'a ƙarƙashin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ya riƙa bincikawa inda bai gane bai gane. Ana tattaunawa da wani matashi cewa kai kuma kai ne kaman kawali mai kawo, ya ce a'a, shi kawai a nan yake sana'a, wa'annan matan guda biyu kawai ya taimake su ne da ɗakin kwana, wato nan suke kwana tun dai suna sana'a har suka koma suna sayar da kansu. Mai tambaya ya ce bai gane bai ce a kai ko kaga ai duk wanda ya gane sayar da kai. Musulmi Bahaushe ya ɗauki ɗakinsa ya aje 'ya'yan musulmi, mai so ya zo ya ɗauka a hannunsa. A jiha irin ta musulunci, jihar Kano, jama'a muna ganewa, duk inda aka samu mujtama mai tarbiyya za ka ga ya bambanta da inda ba tarbiyya. Asali jihar Kano jiha ta musulunci, jiha ta addini. Idan aka ce maka a jihar Kano za a samu irin wannan, za ka yi musu, domin babu abin da aka sani a jihar Kano face alheri. Ko da lokacin da sunna ba ta ƙarfi ba, wani lalata da lalacewa da wuya ka same shi a jihar Kano, domin jihar Kano akwai musulunci a Kano sama da shekara 1200 akwai musulunci a Kano. Don haka tunda akwai musulunci, ko musuluncin ya kawo gyara. To amma yau an waye gari ga inda aka samu kai. So don haka ya jama'a, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu, ya sauƙaƙe, ya tsare mu daga irin wannan yanayi. Kuma Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya ba mu kyakkyawan ainihin makaraci. To yau za mu tashi akan fahimta na kure, fahimta na me? Na kuskure. Famin hadhihi al-mafahim al-khati'a, yana daga cikin fahimta na kuskure, allati turabba alaiha ba'd al-jama'ati, wanda wasu daga cikin ƙungiyoyi suke renon manyan tasibu ilaiha, wanda ya jingina kansu kan shi gare su, al-istihanata bi amri al-aqida, al-istihana bi amri al-aqida. Wasu mutane da sunan neman haɗin kai, wannan rauni ne inna kullum fiha, da sunan neman haɗin kai sai a yi sakwa-sakwa da aƙida domin kai ya haɗu. Shi yasa aka samu ƙungiyar Interfaith. Ƙungiyar me? Interfaith. A zo a haɗu da Kirista a yi kaza. A'a, Kirista daban, mu daban. Mu aƙidanmu ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Muna ganewa? A cikin aƙidanmu, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi kadai ne, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Su kuma Kirista aƙidar su Allah yana da ɗa, ɗa uba ɗa ruhi, ko ba haka ba? Ashe mun yi me? Mun yi hannun riga a wajen aƙida. To ka ɗauko su ka ce mu tafi tare, wata rana kai musu kara, ka je coci a ga malam ɗan Interfaith, malami na musulunci, limamin juma'a, ya shiga ƙungiyar Interfaith, ya tafi coci ya musu kara, a nuno shi ga yanan yana shan Maltina a coci. Sai a ce kun ga malam ma ya je coci yana shan Maltina, don haka yanzu kai ya haɗu. A'a, haɗuwan kai daban, haɗuwar zuciya daban. Idan kai ya haɗu bala'i ne, zukata suke haɗuwa a same da ake so. Ana ganewa? Idan kai suka haɗu ai karo kenan, amma idan zukata suka haɗu sai a tafi tare. Bai yiwuwa malami ya je coci yana shan Maltina.
An fahimta ai? A'a, su yi abin da za su gama su fito. Idan mutum ya fito gefe ya dawo coci ranar Lahadi, ya ce maka, "Hello Mr. Abubakar, good morning." Sai ka ce, "Good morning Mr. Frank, how are you? How is your family?" A buga turanci, saboda we are neighbors. Kuma a musulunci za ka zauna lafiya da makwabcinka Kirista. Mu makwabta ne, amma a wajen addini ba haɗi. Shi ɗan bautar wani Allah ne, kai kuma ɗan bauta Allah ne. Jama'a, kuna ganewa? Idan muka dawo 'yar cikin gida, yadda ka san ruwa da mai ba su haɗuwa, yadda ka san gabas da yamma ba su haɗuwa, yadda ka san sama da ƙasa ba su haɗuwa, haka nan mu ba za mu iya haɗuwa da 'yan Shi'a ba. Ana ganewa? Yawwa, a ce 'yan Shi'a sun yi ƙungiya, wai za su kawo maka ziyara masallacinka. To me za su yi maka? Me za su baka? Me za su ce maka? Sun daina zagin Abubakar ne? Sun daina zagin Umar? Sun daina kafircewa ayoyin da suka ɗaga darajar sahabbai? In ba su daina ba, su zauna masallacinsu, mu ma mu zauna namu. Su yi harkar su, mu ma mu yi namu. An fahimta ai? Da yawa na kan maimaita wannan, wallahi ita ce matsayata har yanzu, ba a kai sa da zan janye ba. Ni a guri na ɗan Shi'a ba musulmi ba ne. Addinin sa daban, namu daban. Sai in kana karanta littafansu. Ba yadda za a yi mu haɗu, ba yadda za a yi. Yadda ka san ruwa da mai ba su haɗuwa, yadda ka san sama da ƙasa ba su haɗuwa. Ko da abin ya maka daɗi ko kar ya maka daɗi, babu yadda za a ce mu da 'yan Shi'a addinin mu ɗaya, wallahi ba gaskiya ba ne. Nasu daban, namu daban. Zaka ita aƙida haka take, aƙida haka take. Idan abin kaji ya yi ɗaci, to kawai kai haƙuri ka karɓa, haka yake. Wata rana a sha zuma, wata rana fa a sha maɗaci. Ba haka tafiyar take ba? Kai da kanka ma za ka ce, wani kana da maganin shawara, na ga ido na ya yi kala. Kenan ka an zo inda za a sha ɗaci. Jama'a, mu fahimci cewa aƙidu mabambanta ba haɗuwa za su iya yi ba. A wani lokaci na yi magana akan 'yan ɗariƙu, har na yi sassauci nan ko kuka yi ta magana, masu magana ta social media, masu kai ƙara, masu kaza. To yau an zo inda za a goge wancan karatu. Shi yasa da yawa makaranta muka tambayi malam kaza, sai ce ku yi haƙuri, karatun yana gaba. Yanzu abin da ake a kai shi za a baka don ka gane. Idan aka matsa gaba, sai karatun gaba ya gyara na baya. Jama'a, muna fahimta? Domin ana farawa ne daga babul awwal har a kai ƙarshen mai babin da ake da shi. Idan aka ce a ɗauko daga babin ƙarshe kawai, yau ka zo ka sa wa mutum karatun littafin Risala, ka ce babin gado, yau ka fara kawai ka ce babin gado, abin zai yiwu a haka? Dole sai ka ɗauke shi me za a kai inda in ba sauri kake ba. To shi malam sai ya ce al-istihanata bi amri al-aqida, yin sakaci da al'amarin aqida. Yace fala mani'a min an yandamma saffal jama'a aljahami wal mu'tazili was sufi. Babu laifi a cikin ƙungiyarmu a samu ɗan jahamiya, ba laifi a samu ba mu'tazile, ba laifi a samu sufi, duk ba laifi ba ne. Ma dama wala'uhum li jama'atihim, matuƙar waɗannan 'yan ƙungiyar za su yi biyayya ga ƙungiyar tamu ne. Idan ɗan ɗariƙa ya zo yana so ya tafi tare da Izala, ba matsala, da sharaɗi amma duk abin da muka tsara zai bi. Jama'a, kuna gane waye? A tafiyar mu akwai wazifa? To kada ya zo da wazifa, mu ba ma yi. Ko kun gane? Duk abin da suke yi ba mu yi, ba zai kawo mana shi ba. Ba laifi mu tafi tare idan zai ajiye waɗannan abubuwa. Dama inda ya ajiye ya yi da mun haɗi. Ku gane karatu ko ba haka ba? Da ya ajiye da mun yi me? Da mun haɗe. To ba laifi a ce wannan ba mu'tazile ne ya zo zai shiga ƙungiyarmu. Wa sa'ayhum wa ta'atuhum liqadatihim. Babu laifi ɗan ɗariƙa ya zo ya shiga ƙungiyarmu ta Izala, ya zama biyayyarsa ga ƙungiyar ne, tafiyar da yake yi da ɗa'ar da yake yi ga jagororin ƙungiyar ne. Ba laifi idan aka samu haka, ba laifi ba ne. Eh, ana ganewa? Walaitahum yandammuna ha'ula'i al-afrada zawul aqaid al-mukhalafa ko al-mukhalifati Thumma yata'allamuna, haka ne, thumma yata'allamuna fi dakhilihim al-aqidata sahiha. Abin da yake cewa, kaico, ina ma da ƙungiyar masu aƙida fa ake magana, ƙungiyar da take da aƙida ta janyo waɗanda ba ahalus sunna ba su shigo, waɗanda suke da aƙida da ta saba mana, sannan kuma su koya musu aƙida ingantatta a cikinsu. Ko sai na yi bayani da ya kamata a wuce kai tsaye. Abin da yake magana, ba laifi ba ne mutum ya shigo ƙungiyarmu idan zai bi dokokinmu. Ana ganewa? Idan zai bi dokokinmu ba laifi ya shigo me? Ya shigo ƙungiyarmu. Har yanzu muna da buƙatar tsare-tsare. Cewa kai ɗan izala ne kaɗai bai gamsar ba, sai idan ya tabbata kana da biyayya ga tafiyar, saboda kar ka tamɓaro aikin da zai rusa tafiyar, kuma ka ce kai me cikin tafiyar kake. Ana ganewa? Idan wani ya ce yana tare da mu, sai a ce to mun san cewa wane e kai ɗan ƙungiya kaza ne, amma kuma yanzu gashi kana tafiyan mu, kana bin mu wa'azi, kana bin mu da'awa, kana bin mu wuri kaza. To sharaɗin mu shine kar ka kawo mana wani abin da ƙungiyar mu ba ta yi. Misali, ƙungiyar mu ba ta wazifa, ba ta maulidi, ba ta kaza. Kar ya zama kana tare da mu kuma ana ganin ka a wurin maulidi. Wani irin ɗan izala ne kai? Eh? Domin ɗan ɗariƙa ya yi mana kara, ya zo wa'azin izala, bai nuna mu ma za mu maida masa biki ba mu tafi wurin maulidi. An koma sakarci kenan. A'a, da mun yadda da shi, mu maulidin namu yana iya fin nasa kyau. An gane yayi? Kamar yadda in aka zo idi na layya ko idi na ƙaramar sallah, ai baya fin mu yin biki, saboda mun yadda da idi, muna yin ɗinki, muna zuwa idi, muna cin abinci, muna yin yanka, duk ba muna yi ba saboda mun yarda. Matsala ita ce mu ba mu yadda da maulidi ba. Tun da ba mu yadda da maulidi ba, shi yasa ba mu yi. To don ka mun kara ka zo wa'azina ko ka zo majalisina, wannan bai nuna gobe zan biya ka ba ni ma in zo wajen maulidi, wai dan a samu fahimta. Bai yi wa limami ko malami mai da'awa ya zama muzabbabina, gaba gaba ya tsaya wuri ɗaya. Idan ya je maulidinsa ya dawo, kila kuna da shago tare, ba laifi ba ne ka haɗa shago da ɗan ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa ne, shagon ku ɗaya, kuna sai da kaya, ya ƙware a kasuwanci, kana amfana da shi, sai ku zauna ku ta kasuwanci. Ya je ya buga maulidi, ya buga wazifa, ya zo a yi kasuwa. Wannan ba matsala, kuma ba abin da ya shigo a ciki na matsala. Ina matsala take? A ce don ya zo wajen ka kai ma kai mai kara. Dole ya zama biyayyarsa inda yana tare da mu ɗin, to ga wannan jagoranci ne na wannan tafiya tamu, haka ya kamata. To su kuwa abin da shugabannin su yi amfani da damar lokacin da ɗan waje kawo mana ziyara ko ɗan waje ya shigo cikinmu, su yi amfani da wannan dama su ɗora shi akan aƙida ingantatta. Magana ta fito? Su koya masa aƙida ingantatta. Wannan shine abin da ya kamata. Natijatan lihtimamil jama'a bi amril aqida, sakamakon ita ƙungiyar tana mai da hankali akan al'amarin aƙida. Duk wanda ya saurari karatun Sheikh Kabiru Haruna Gombe a wa'azin ƙasa, ina ga akwai inda aka yi karatu a baya, sai ya yi tarkizi, ya mai da hankali akan bayanin ma'anar la ilaha illallah akan mimbari. Da aka zo wa'azin Katsina na ƙasa, sai ya bayani akan ma'anar Muhammadun Rasulullah. In dai ka yadda Muhammadun Rasulullah, babu abin da za ka yi na addini sai akan koyarwar manzan Allah. Idan ko ba haka ba, kana yin abin da annabi bai yi ba, kana cewa a ina ya hana. Idan da kowa za a buɗe ƙofa ya ƙirƙiro ibadar da ya ga dama, idan aka tambaye shi wannan ibada fa annabi bai karantar da ita ba, sai ya ce a bashi inda annabi ya hana, to ko ba za a samu inda za a bashi ba. Abin da zai faru shine mutum 100 kala ibada 100. Wannan ya ƙirƙiro maulidi, Wannan ya ƙirƙiro wazifa, wannan ya ƙirƙiro takutaha, wannan ya ƙirƙiro haka za a yi ta yi. Muna gane wannan? Su don haka dole a tsaya a koya wa mutane aƙida. Aƙidan nan kuma su fahimci ma'anar la ilaha illallah, su fahimci ma'anar Muhammadun Rasulullah. Idan ka ce la ilaha illallah, wani alƙawari kai tsakaninka da Allah? In ka ce Muhammadun Rasulullah, wani alƙawari kai tsakaninka da manzan Allah? Ya zamanto al'umma sun fahimci haka. To idan wani ya ƙetaro mana, ba gefenmu yake ba, sai ya ƙetaro ya shigo. Yanzu ya ce yana so ya tafi wa'azinmu, yana so ya yi abu kaza da mu, sai mu yi amfani da wannan dama mu ɗosana mashi aƙida. Sakamakon ita ƙungiyar tamu ta kafu ne a karantar da aƙida, kamar yadda ne misali da sakataren ƙungiya na ƙasa Sheikh Kabiru Haruna Gombe, kaga ai bayanin aƙida yayi, domin Muhammadu Rasulullah wani ɓangare ne na me? Na aƙida, domin la ilaha illallah kaɗai ba ta shigo da mutum musulunci sai ya haɗa da me? Muhammadu Rasulullah. Ashe kaga aƙida ba ta cika sai an haɗa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To duk wanda ya zo ya ce zai yi tafiyan mu, sai a ɗora shi akan wannan don ya fahimci abin da ake nufi. Sannan wata bayyanuha aqidata salaf, da kuma bayyanawar ita wannan ƙungiya aqidar salaf radiyallahu anhum. Fa ayyu ummatin ko tuqamu bi ha'ula'i al-afrad, kowace al'umma ta kafu da irin waɗannan mutane, wa qulubuhum shatta, zukata daban-daban. Ka ce ka kafa ƙungiyar haɗin kan musulmi, kamar yadda ake da ƙungiyoyi lil asaf irin su jama'a, sai haƙuri, ko ba haka ba? Har ma ja muku kunne ake yi, ila in ka yi abin na ce to ba a san kawo bambanci, a tafi a kunshe. Idan aka tafi a kunshe shekara 1000 ba amfanin da za a yi. Ƙololuwa a sanar da ku wata ya ƙare. A ce yau wata ya ƙare, a ba da sanarwa, Allahu akbar. Gobe kuma sabon wata ya shiga, a sanar, Allahu akbar. Amma dai al'umma ba ta ƙulla komi. Ana ganewa? Domin al'umma ta ginu ne akan ƙarya. Bai yiwuwa ka ɗebo kowane irin shara, kowane irin tarkace, ka ce ka dunƙule an yi ƙungiyar haɗin kan musulmi. Ana ganewa? Da ka ƙayyade ƙungiyar haɗin kan musulmi a wurin neman 'yanci, kaga kenan banda ayyukan addini, kawai ita ƙungiya ce ta haɗin kan musulmi don nema wa kai 'yanci daga gwamnati. Ba sai ko gwamnati abin ba. Yanzu 'yanci ake nema daga gwamnati, kenan an kafa ƙungiyar ne manufarta ta haɗe duk musulmi ko duk wanda ya kira kanshi musulmi, maimakon mu 40, waɗancan su 20, waɗancan su 10, waɗancan su 15, a tarkato mu zama mu 100. Idan aka yi zaɓe sai mu taru mu kada waɗanda ba mu ba. Idan muka ɗauko sakamakon sai mu zo da shi cikin gida sai a raba. Kaga nan ai ba tsokana, ganima ce, ba rigima. Ana ganewa? Amma ka haɗo ɗan ƙungiya kaza da ɗan abu kaza da ɗan abu kaza, a zo a haɗe a ce addini za a yi, to nan ne matsala. Ina jin ƴan uwa ba ku fahimci abu ba. In addini za a yi an samu matsala. Sai ke cewa kowace irin al'umma da ta tsayu da irin wa'annan mutanen da suke zukatansu ya saba, wannan bai ganin daraja Abubakar, wancan kuma yana cin gyaran manzan Allah, wancan yana to lalle wa'annan wa aqaiduhum mukhtalifa, aqidunsu sun saba, sharizun, aqidunsu sun yi hannun riga, muzirun, aqidunsu wato suna kishiyanta juna, aqidunsu suna me? Suna kishiyanta juna. Mu kaga a ɓangaren ahlus sunna wal jama'a mun yi imani da manzannin Allah, haka ne? Kuma mun yi imani cewa Allah yana da annabawa da yawa, cikinsu akwai manzanni. A cikin manzannin nan akwai guda 25 wanda suka fi daraja, a cikinsu kuma akwai guda 5 da suka fi daraja. Mun yadda da wannan? Aƙida mu ce wannan? Kuma babu wani mutum da ya kai daraja annabi, ko da sayyidina Abubakar ne, wanda yake shine Wato ƙarshen annabawa, wanda duka annabawa suna gaba da shi a wurin daraja, na ƙarshen su a wurin daraja. Ai kaga shi kuma ya fi komin nagartan mutum cikin mu kuma ya fi shi. Kaga ai ba wanda ya kai Abubakar nagarta, haka ne duk cikin mutane. To wanda shi kuma yake na ƙarshe a cikin annabawa wajen nagarta, wanda ya zama shine ƙarshen su, to shi ko yana gaba da Abubakar. Wannan ita ce aƙidar mu. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da akwai wani annabi bayana da Umar ne. Ko ba ka ba, inda za a yi kenan ba za a yi ba, kenan Umar bai kai annabi ba. A aƙidar Shi'a menene a imma malamansu sun fi annabawa daraja. Mu a wurinmu wanda ya faɗa haka kafiri ne. Ana ganewa? Domin ya ƙaryata ayoyi, ya ƙaryata hadisai. Muna gane wannan ai, ya ƙaryata abin da aka sani ma'alumin addini bi darura. Ko wannan littafin abin nan Qisasul Anbiya na shi wannan Khomeini, ai abin da ya faɗa kenan. Qisasul Anbiya na Imamul Khomeini, abin da ya faɗa kenan cewa waliyai sun fi annabawa, su ne afdalu min al-anbiya'i, sun fi annabawa fifiko. To kaga wannan mu a wurinmu matsala ce. To bai yiwa ka zo ka kafa wata ƙungiya ko ka kafa wata tafiya da mai irin wannan aƙida ka ce za mu tafi tare. Ina za mu tafi? Sai dai filin dambe. Amma tafiya wanda za a yi ta addini bai yiwa. Amma in ka ce ka janyo shi a lalurance, wannan ma ka janyo shi a haɗu a ci zaɓe ba matsala, ko a haɗu a yi kasuwanci wannan ba matsala, a haɗu a yi gyaran gari wannan ba matsala, amma a yi tafiya ta addini da sunan addini ba za ta saɓu ba. Jama'a kuna ganewa? Wannan karatu yau ni kaɗai zan yi shi. Eh, ai wato kila za a ji baya an yi sakwa-sakwa, yanzu kuma abin ba daɗi ko? To a tafi haka za a sha. Eh, haka za a sha. To kaji ya ce wahum mukhalifuna li aujabil wajibat. Ga shi magana. Na'am.
Ala a wurin faɗan cewa Abubakar ka ce Umar ne kuma duniya ke kallo.
Eh, a wajen misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da Umar ya ba da misali. Haka ne? Yace inda akwai annabi bayana da wane ne? A wajen misali. Amma a wajen ɗaukakar daraja mu a wurin Ahlus sunna wal jama'a Abubakar yana gaba da kowa. Kamar da ya tabbata cewa da za a sa imanin Abubakar a skeli, a sa na sauran mutanen duniya daga cikin su hada Umar din, da na Abubakar zai rinjaye na mutanen duniya. Inda za a sa a cire Abubakar a sa imanin Umar a tafin hannu da na sauran mutanen duniya daga cikin su hada Uthmanu a skeli, da Umar nashi zai rinjaye na mutanen duniya. Ana ganewa? Su kowa da irin matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. To don haka ya ku ƴan uwa, yake cewa hum mukhalifuna li aujabil wajibat, alhali sun saba ma abin da yake mafi zama wajibi a kansu. Wa huwa ma'rifatullahi azza wa jalla bid dalil, shine sanin Allah da hujja, wa ifraduhu ta'ala bil ibadat, da ta Allah gawa ga ibada. Mu a tafiyan mu ba a bautawa shehunnai. Inda babu social media, in ka ce wani ya faɗa haka za a ƙaryata ka. Amma yau social media ta naƙalto mana maganganun malaman sufaye, wasu daga cikinsu suna cewa wanda ya je aikin hajji bai je Kaulaha ba, babu aikin hajjinsa. So nawa suke faɗi? Kaulaha wato kabarin wa? In ya sigo? To waɗanda suka je aikin hajji tun daga kan manzan Allah har wanda suka biyo baya kafin a haifi maman Inyas, bare ta haife shi, maman shi ma kafin a haife ta duk sun je haji, kakarsa, kakan kakansa duk ba a haife su ba ana aikin haji. Me matsayin hajjin waɗancan? Hada hajjin manzan Allah me matsayinsa? Kuna ganewa? Ashe kaga mu abin da muka tsaya a kai ba a bauta ma kowa sai Allah. Su kuma waɗancan sun yarda da bautar shehunai da bautar kaburra. Wannan takuta haɗin ba bautar kaburra ba ne? Ga ta ana yi a Kano, bautar kaburra ne, kabarin waliyai. Wani wanda suka yi wannan 419 ɗin shi yake gaya mu wannan, ya ce wallahi mu ma Idan ranar ta zo, waɗanda suke kabarin a kwance ba mu san su ba, sammako kawai muke, ba mu ma san kabarin waye ba. Sai ka je ka samu kabari ɗaya ka share, ka ɗauko da duma ka shimfiɗa, ka aje carbi, kai wasu abubuwa, sai ka tsaya. Duk wanda ya iso da safe sai ka ce wannan kabarin waliyi wane kenan. Ka aje inda za a sa sadaka, a riƙa tarawa, ana tarawa. Kai a matsayinka na ɗan zamba cikin aminci, a madadin waliyi ne wanda ke kabarin fa baka san shi ba, baka san ka shimfiɗa abin da ka shimfiɗa, ana zuba maka kuɗi. Saboda gwargwadon jahilcin mutum, gwargwadon yadda za a yaudare shi, saboda rashin sanin addini. So da haka yake cewa sanin Allah da kuma bautar Allah shi kadai. Wa kaifa ta'alafu quluba ha'ula'i al-afradi, ta ya za a yi kai ya haɗu, zukata su haɗu, wa ya tarabatu hadha al-mujtama, wannan society, yanayin gari ya samu haɗuwar kai, ma hadhihi al-aqaid al-batila, tare da irin waɗannan munanan aqidu. Ba kuna ganin bidiyon wanda tijo ba a bakin kabari ya je na barhama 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 barhama, ba haka yake yi ba? Yanzu inda ba wannan bidiyon sai su ce ƙarya ne. Ga dattijo zaune a bakin kabari yana barhama barhama barhama. Yanzu misali abinda aka yi da a Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna na Kano, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Duk mutumin Allah idan ya ga ana saba wa Allah, ta'khudhuhu alhamiyya, kishi zai kama shi. Abin da ya faru kenan a Madina. Malaman bid'a sun koyar da wasu mata bid'a, ana kallon kabarin annabi ana roƙonsa. Shi ko Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Malam Abdulwahab Abdallah da ya gani sai wa matan nan faɗa a matsayinsa na uba, domin shi uba ne, ya musu faɗa, ya nuna musu alƙibla ake kallo da addu'a. Shine abin da ya tabbata, ba a zuwa kallon kabarin annabi ko kallon kabarin wani wali ko wani mutum da sunan roƙonsa. Ba a kallon wani kabari sai dai a kalli alƙibla, don haka annabin ya karantar. To wannan faɗan da yake masu, sai wasu na ɗauka shi a bidiyo. Ka san yanzu ko numfashi kake yi sai wani ɗauke ka bidiyo. A ƙwarai kuwa, da za ka tsaya da matarka kuna magana, musamman daidai lokacin kana miƙa mata kuɗi, sai wani ya ƙil ya ɗau hoto ce kaga rana kaza ganin shi ne ya miƙa mace kuɗi. Wannan ɗauke-ɗauke ya zama mana bala'i. To wannan abin da aka yi, aka ɗauke shi aka yaɗa a matsayin yawo, mata kaza yana ta musu faɗa, to ba za a yi musu faɗa ba. Da ma suka samu wanda ya musu faɗa su gode wa Allah. Jama'a muna fahimta? Kullum nakan ba da wannan a matsayin alkhairi. Wani lokaci ana ziyara da ake kaiwa kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa masallacin Madina mun sai yana da kofofi da yawa. In ka shiga ta nan ƙarshe ta can zaka fita, ba lalle ba ne ka dawo ƙofar da kake. Don haka mafi yawa mutum zai sanya takalminsa a hannu ya riƙe, in ya fita inda ya fita sai ya tafi. Wani lokaci ina ɗauke da takalmi na haka na riƙe shi, ina riƙe da shi. Ɗaya daga cikin malamansu, Allah ya saka masa da alkhairi, na zo daidai kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, ina zuwa sai ko ya taso min, sai ce ya dan uwa, sai ce ta'addab fa innaka inda kabarin nabi, kayi ladabi, nan kabarin annabi ne, wannan takalmi ne, ya kamata takalmin yana ƙasa. Wallahi ban san lokacin na saki takalmin ba, bai taimake ni ba, kuma ni abin bai zo min a rai ba, kawai ni dai na matsa takalmi na kare bacci, iyakarta kenan. Kuma ya faɗakar da ni a lokacin da aka samu wasu mutum biyu sun zauna daidai kabarin nan sun ƙi yin gaba, sun haɗa cinkoso, suna ta kiran sunan annabi kamar suna neman wani abu annabi ya musu. Malamin nan ya ce musu ba a haka, ku yi gaba, yayi wa'azi suka ƙi ji. Ga wasu ɗirka ɗirkan askar guda biyu kawai musu haka suka zo, yadda ka san mutum yana ɗaukar yan bebi. Tuni babu inda ya sauke su sai wajen masallaci. Mutum ɗaya ya rungume su biyu. Haka ya rungume su, ai yaki wato. Haba malam, ya rungume su aka yi waje. Kaga ni na ji wa'azi na zauna lafiya, ko ba haka ba?
Wayannan ba su ji wa'azi ba, kuma lokaci ɗaya abin ya faru. Abin da nake so in kawo a nan shine babu wanda baya iya yin kuskure, a yi masa gyara. Yanzu wannan da ya gani na riƙe takalmi, bai kamata a riƙe takalmin a ɗaga ba. Akwai abubuwan da in ka zo kabarin Annabi bai kamata ka yi ba, kuma abu ne da ka sani, amma wani abin yana iya fakuwa gare ka, ka yi mantuwa, sai a tunatar da kai. Dama don me aka ce a yi tunatarwa? Ba don haka ba? Wannan da ni ya faru, kuma ni ma mai wa'azin ne, kuma aka yi wa mai wa'azi wa'azi. Ko ba haka ba? To idan Allah ya azurta ka da wanda zai maka gyara, shi yasa mutum irin shi Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wallahi zamansa cikin al'umma alkhairi ne. Yana da wahala Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a na Najeriya, shi Sheikh Abdul Wahab Abdallah, ya ga kaya abu a idonsa na ba daidai ba ya ƙyale ka. Wannan shine uba, ba wanda zai koma gefe yana cinno maka wuta ba. Wannan bai da amfani. To kaji, Allah ta'ala ya dora ma kan daidai. Yake cewa ba yadda za a yi kai ya haɗu, a samu haɗuwar zuciya tare da saɓanin aƙida, ma ikhtilafil aqaid, alhali aƙida ta saba. In dai aƙida ta saba, tafiya ta watse. Thumma kaifa taqumu bihim dawlatul islam? Ta ya za a yi a kafa gwamnatin musulunci? Wa yarfa'una rayatal malik allam, a ɗaga tutar Allah a bayan ƙasa, ma hadhihi al-aqaid al-batila, da irin wa'annan aqidu na ƙarya, al-mukhalafati li aqidati salaf, aqidun da suka sabawa aqidar salaf. Wallahi duk wanda ba su da aqida baka iya kafa gwamnati da su, ko da ka so ba za su taimaka ba. Wal khilafatu hina ta'udu, a lokacin da kujeran manzan Allah ta khalifanci za ta dawo, labudda an ta'uda ala minhajin nubuwa, dole za ta dawo ne akan tsarin manzan Allah. Fala budda min jam'in nasi alal aqidati sahiha. Don haka in ma ana so kujerar Annabi ta dawo, dole a haɗo kan mutane a ɗora su akan aƙida ingantatta. Ana ganewa? A janyo mutane a ɗora su akan aƙida ingantatta. Malam, ka duba Ahlus Sunna da arzikin da Allah ya mana, amma yana da wahala ka samu gidan rediyo ɗaya da ake karanta littafin aƙida a garin nan. A nan garin dai a sa littafin aƙida a wani gidan rediyo, mu biya kuɗi a karanta, duniya ta ji aƙida. Ana ganewa ai? Duniya ta ji aƙida, duniya ta ji hujjoji. To amma ina? To kaji ina? Malam, kana karatu a masallacin Ahlus Sunna ana cewa kai zafi, yadda ka san wani ruwa, wai kai zafi. Ai aqida haka take, in aka zo kanta dole haka take, musamman ka karanta alwala'u wal bara. Idan muna tare muna tare, in ba mu tare ba mu tare. Idan kalifanci ya dawo, zai dawo ne akan aƙida ingantatta. Dole a haɗa kan mutane akan ingantatta aƙida, domin ko da kanmu ya haɗu akan aƙida ba ingantatta ba, an jima kaɗan za mu watsi, an jima kaɗan za mu ƙara watsewa. Wa ta'miqul imani billahi azza wa jalla, da dasa da zurfafa imani da Allah mai girma da ɗaukaka, wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa kutubi da littafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranar lahira, wal qadar da kuma kaddara. Duk mutane su samu wannan fi qulubihim, a cikin zukatansu. Wa tahdhirul afradi, da tsawatawa ɗaiɗaikun mutane, wa tahsinihim, da katange su, min al aqaidil batila, daga dukkan wata aqida batatta, wal aqwalil atila, da maganganu wanda suke batattu. Yan uwa, muna da bakuncin babban malami mai da'awa, kuma duk wanda yake hawa akan social media ya san wannan bawan Allah. Babu abin da zan faɗa akan shi sai dai in ba shi dama ya yi duk bayanin da zai yi akan karan kansa kafin a samu lokacin da ya dace zo, don yanzu mu faja a ganinsa kawai ne. To gaskiya wannan ziyarar mun gode, amma ba mu karɓa ba, sai malam ya zo zuwa na musamman. Mun san zai zo, a sanar da 'yan uwa zai zo dan ya zo ya baje abin da zai baje mana na alkhairai da ke cikin angaren malam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الوالي الكبير المتعال المنشئ السحاب الثقال الواصف نفسه بشدة المحال، والصلاة والسلام على منقذ الناس من الضلال الموصوف بحسن الحال المتكلم بأجمل من الآل، وبعد.
أحييكم بتحية تحية طيبة مباركة معاونة في كتاب الله عز وجل، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan gaisuwa ta musulunci wadda ta gabata, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa da ƙarfin ikonsa da ƙarfin mulkinsa ya ƙaddara, Allah Ubangiji ya ƙaddara na kawo ziyara wajen katafaren babban shehin malaminmu Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Allah Ubangiji ya ƙara malam lafiya. Wannan gwagwarmaya da ake ta yi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a mizani. Ko kuma yanda ake ba da lokaci a zauna a saurari karantarwa, Allah Ubangiji ya tattara mu da mu da ku duka, ya ɗura mu ya kuma zazzage mu a gida na aljanna. Wallahi malam, tabbas kamar yadda kuka faɗi ne, bai san zan zo ba. Abinda na sani dai kusan ranar Asabar ko Lahadi mun yi mitin tare da shi a jihar Kaduna. To kuma Allah Ubangiji ya kaddara na shigo Abuja, na bincika aka ce yake darasi, na ce to insha Allahu malam sai dai ya ganni. Shine yake cewa ya ban sanar da shi ba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani duniya da lahira. Wannan aƙida kuma a ci gaba da zazzage mana ita, mu ci gaba da kwasa, mu ma muna ƙara nausa da ita gaba. To gaskiya yan uwa, yan kalmomi da zan yi abin ya min nauyi gaskiya a gaban malami na a ci zan abin nan. La iyaka dai kawai sun ce tafiya suke da mu suna ɗan nunnuna mana, saboda wata rana in ba sa nan mu ma mu ɗan kama, mu ma mu ɗan faɗi yan kalmomin dai. An ce da ba dan ɗan koyo ba da gwani ya ƙare. To tafiya suke da mu suna ɗan nunnuna mana wannan hanyar, musamman akan abin da ya shafi aƙida. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya yafe mana. Ita wannan aƙida babban lamari ce, wallahi tallahi babban lamari ce. Kamar yadda malam ya faɗi, ya ce sai ga an daɗe amma ba a samu wuri an ware musamman ana ta karanta da ita ba. Wannan ƙungiyar mai albarka ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, izzar da ta samu da ɗaukakar da ta samu, wallahi sakamakon karantar da tauhidi ne. Duk wanda ya santa kwana da lungu da saƙo da tudu da kwazazzabo, to aikin ta kenan. Aƙida ai ko farkon musulunci abin da ya faru kenan. Ai an ɗibi lokaci ba a fara sallah ba. Me ake yi? Kawai ka fahimci kalmar la ilaha illallahu. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallahu yastakbirun. Ai sun kasance idan aka zo ana ce masu ku ce la ilaha illallahu, ku kadaita Allah, yastakbirun, sai su riƙa girman kai, dan sun san ma'anar sirrin da ke cikin kalmar. Kai ne yanzu da ka ɗauke ta ana ƙoƙarin ka ƙara riƙe abunka ka gyara ta, kake ɗaukar ta wasa. Wani katafaren shehin malami a Doktor Al'uraishi a cikin wani littafinsa Irkan Ma'ana ya kawo wata kisa mai ban sha'awa. Yana karantar da ɗaliban shi a cikin wannan littafi na wato ainihin aƙida na tauhidi. Yana ta karantar da su, in ya gama sai ya koma a sako, in ya gama sai ya ƙara koma. Suka rabo suka ce, "Malam, to ai wannan littafi fa mun riga mun fahimce shi." Ya ce, "Ko riga kun gane?" Ya ce, "A malam, ai an riga an iya, kowa ya riga ya fahimta." Ya ce, "To shikenan, sai a sa wani littafin." Aka ɗauko wani littafin aka sa. Ya zo ya zauna sai ya ce, "To akwai wani abu da ya faru." Suka ce, "To malam, me ya faru?" Ya ce, "To wata rana wani katafaren mai kuɗi, wani katafaren international business tycoon ya gina wani katafaren gida, ya sa fanka da AC da tile da interlock da 3 terrazzo da marble, ya gyara gida lafiyayye. Amma wannan mutumi da ya je a cikin wannan gida, kawai sai ya je wannan abin da ya je a wannan gida, kawai shikenan sai aljanu suka je suna firgita shi a cikin gidan." Sai ya zo yana ba da labari, sai aka ba shi shawara aka ce, "To ka je ka samu rago ka yanka masu su sha jini, da niyyar haka za su ƙyale ka ka zauna a gidan." Kuma ya je nemo rago ya zo ya yanka masu. Mutane suka yi shiru kamar yadda kuka yi shiru, mutane suka yi shiru. Ya ce, "To shikenan." Gobe yana dawowa ya zo ya zauna sai ya ce, "Ka jama'a ku yi haƙuri, labarin nan na jiya mun kafa kwamitin bincike, an binciko, labarin nan ba haka yake ba." Yaya yake labarin nan? Ya ce, "Ai wannan katafaren mai kuɗi a cikin wannan gidan ya je ya zauna a cikin wannan gidan ya zina da mahaifiyar da ta haife shi." Kamar yadda kuka yi inna lillahi haka suka yi. Ya ce, "To jiya na gaya maku cewa ya je ya yanka masa rago, Ba ku ce komai ba. Amma yanzu an ce ya yi zina da mahaifiyar shi, mai an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da ya jiya me yayi? Shirka da Allah. Da zai mutu a daidai lokacin nan, jahannama kawai zai tafi, babu shakka kawai jahannama zai tafi. Amma wannan zina da mahaifiyar shi da yayi kaba'ira ne daga cikin kaba'iran laifuka. In Allah ya so sai ya yafe mashi ko ma istighfari in bai yi ba. To mu yanda lamarin yake, babban laifi sai mu zo mu kankantar da shi, ka ta fara laifin kuma babban kuma sai mu zo mu kankantar da shi, ɗan ƙarami kuma sai mu cicciɓe shi sai mu sama da shi. To wannan kalmar shahada shine makasudin da ta sa aka turo annabawa. Allah ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Allah ya ce haƙiƙa mun tayar da annabi wato ainihin a cikin kowace al'umma. Allah ya tayar da wato ainihin annabi. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam yawan waɗannan annabawa, wasu ma saboda tsabagen jajjagen dambun burabuskon alkubus ɗin yawansu. To Allah madaukakin sarki ma bai ba annabi sallallahu alaihi wasallam labarin su ba, dan Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqasashum alayk. Yace wasu annabawan mun baka tarihin su, wasu kuma ba mu baka tarihin su ba saboda tsabagen yawan su. Yanzu malam ya karanta mana an ba da guda nawa? Guda 25. Suratul An'am, Allah madaukakin sarki ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullum faddalna alal alamin. In ka lissafa za su baka guda 18 a suratul An'am. Na 19 Allah madaukakin sarki ce inna Allah astafa Adama, mun samu na 19. Na 20 Allah ya ce wa ila adin akhahum huda wa ila samuda akhahum saliha wa ila madayna akhahum shu'aiba. Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifil, ga ya mun samu. Allah ya ce wa zkur fil kitabi Idris, gashi nan shine na rawa, shine na 20 da wato ainihin huɗu. Na 25 Allah maɗaukakin sarki ya ce Muhammadur Rasulullah. To waɗannan annabawa su ne guda wato ainihin 25 da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka mun qablu wa rusulan lam naqasashum alayk. Wasu ya bashi labarin su, don waɗannan guda 25 ɗin da aka bashi labarin su, duk iya tambayoyin da zaka yi to ba za su wuce ne ba, ba za su wuce waɗannan guda wato ainihin 25 ɗin ba. Sai Allah maɗaukakin sarki sai ya bashi me? Sai ya bashi tarihin su. Ina fata mun fahimta. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Manzannin aikin suna cewa mutane su tsaya su bauta ma Allah, su tsarkake Allah da tauhidi. An ibudullaha wajtanibu tagut, sannan mutane su nisanci dagutu. Duk abin da ake bauta mawa banda Allah, to wannan abin ana ce mashi dagutu. Mutane su iya to, amma saboda irin bayanai da annabawan nan da zalakarsu da fasaharsu, haka waɗannan annabawa suka dinga bayani. Amma daga ciki Allah ya ce faminhum man hadallah, akwai wanda Allah maɗaukakin sarki ya so shi ya karɓi wannan me, ya karɓi wannan wato ainihin wa'azi da ake masu. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, akwai kuma wanda bata ta tabbata a gare shi, wato bata ta tabbata a gare shi. Kaga dai irin wa'azin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, amma dan shi Kal'an ya karɓa? Bai karɓa ba. Matar shi ta karɓa? Bata karɓa ba. Haka ma shi ma wato ainihin Annabi Ludu, shi ma duk wa'azin da yayi matar shi ta karɓa? Bata karɓa ba. To don haka shi yasa malamai suka ce ai shiriyar mata ka saka kashi uku: akwai hidaya irshadiyya, akwai hidaya taufiqiyya, akwai hidaya amma. Wace hidaya ce amma? Ita ce wadda Allah madaukakin sarki ce sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Shine wanda ya kaddara halitta kuma ya shiryar da ita. Ita wannan shiryar duk wani dan adam na doron duniya an bashi ita.
Hatta tsuntsaye da kuciya da kyabebe da maulu-maulu da kake gani an ba su wannan shiryas. Yanzu yanzu nan za a ga dabba ta yi kwai a saman bishiyoyin da duk yawansu kake gani, amma duk yawan bishiyoyin nan za ta tashi ta tafi neman abinci, amma duk yawan bishiyoyin nan sai ta bi kwana da lungu da saƙo da basirar da Allah ya bata da shiryawar da Allah ya mata, sai ta gano inda ta yi wannan kwan. Yanzu nan mace za ta haifi yaro, ta haifi yaron nan a wanke shi a miƙa mata a ce ta bashi mai ta bashi nono ya sha. Waye ya shirya da wannan yaron cewa nono in ya tashi zuƙa zai yi sannan ya zuƙo ya sha, ba cizon ta zai yi ba? Waye ya shirya da shi? Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce wannan ita ta hidaya. Amma hidaya ta biyu ita ce ake ce wato ainihin hidaya irshadiyya, a nuna maka daidai, a nuna maka abin da ba daidai ba. Gashi nan su malam suna ta iya bakin ƙoƙarin su kullum a fahimtar da kai, a nuna ma abu kaza shine daidai, abu kaza shine ba daidai ba, wannan shine musulunci, wannan shine kafirci, wannan shine sunna, wannan ita ce bid'a, wannan shine kafirci, wannan shine musulunci, wannan shine tauhidi, wannan shine shirka. To kullum aikin da wato ainihin annabawa suke yi kenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai Annabi sallallahu alaihi wasallam latahdi, kana shiryawa, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. A wani gurin kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. A can gaba kuma Allah ya ce wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. A suratul wato ainihin Ra'ad Allah ya ce wa likulli qaumin had. Allah ya ce a kowace mutane ma, a kowace alƙarya, a kowace jama'a akwai mutane masu shiryawa, akwai mutane masu tsayawa suna wa'azi suna bayani. Can cikin suratul A'raf Allah ya ce wa mimman khalaqana, daga cikin bayan Allah waɗanda muka halitta, Allah ya ce ummatun, akwai wata al'umma yahduna bil haqi, da kuma suke ta wa'azi suna shiryar da mutane zuwa ga gaskiya. Allah ya ce wa min qaumi Musa, cikin al'umma ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce ummatun, Allah ya ce akwai wata al'umma yahduna bil haqi, da ita ma take shiryawa zuwa ga me? Zuwa ga wato ainihin gaskiya. Allah ya ce kowace al'umma ma wa likulli qaumin hadin. Allah ya ce a kowace alƙarya, a kowace jama'an gari, Allah madaukakin sarki ya ce ya shanya wato ainihin mai shiriya wanda zai riƙa bi yana gaya masa ga daidai ga abin da ba daidai ba. To me ake son su riƙe? Su dai riƙe wannan kalmar shahada, shine makasudin turo annabawan ya masa bayani. Hidaya ta uku ita ce hidaya taufiqiya. Yanzu duk bayanin nan da malam ya ta yi har a ware a ce ko karatun ya zafi, to a karantar da kai abun ya ɗafe taso ya shiga tantanin makwallatan ɗawisin zuciyarka, ka yadda da abun ya zamanto gaskiya, ka riƙe shi ya zauna a cikin zuciyarka. To na rantse muku da Allah, wannan shari'a Allah kaɗai ke ba da ita. Yanzu wani na nan ban kaɗaiɗe ne, an kaɗaiɗe ne, da zai ja baya ma wani dukan nushi, wallahi sai ma duka tafiya Indiya, don dingarin nan ba asibitin da za a anshe ka. Amma wallahi bai samu wannan kalmar shahada ba, ko ya same ta? Ashe dai ba ƙarfi ke badawa ba, Allah ne ke datar da kai da ka yadda ka amsa ka bi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan babban sa ya tsaya yayi wa'azin, yayi wa'azin, yayi wa'azin. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, ya ce kai baka shiryar da wanda kake so da kanka. Wannan kalmar shahadan ya karɓe ta ya tura. Allah ya ce ni sai na yi izini wanda na ga dama zan bashi ita ya zauna a cikin zuciyar shi, ta nemi guri ta zauna. Walakin Allah ya hadi man yasha. Allah ya ce shi yake shirye da me? Shi yake shirye da wato ainihin wanda wato ainihin ya ga dama. Ina fata mun fahimta. A can cikin suratul Baqara Allah ya ce laysa alayka hudahum. Allah ya ce shirye su ba a hannunka take ba. Walakin Allah ya hadi man yasha. Allah shi ke shirye da me? Shi ke shirye da wanda wato ainihin ya ga dama. Kenan idan muka duba, don ku lura da ayoyin daban, a can gurin Allah madaukakin sarki cikin suratul Shura Allah ya ce wa innaka latahdi, lalle kai kana shiryawa. Can kuma Allah ya ce innaka la tahdi. Sai ka ga ayoyin kamar sun yi karo da juna. Sai malamai suka ce ba karo suka yi da juna ba, shirya ce guda biyu, waccan irshadiya, waccan taufiqiya.
Malam, a yi haƙuri, zan tsaya nan kada in cika magana gaban malami na. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya yafe mana. Dama aya ɗaya na ce zan fassara mana: walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut, faminhum man hadallah wa minhum man haqqat alaihi dalala. Allah madaukakin sarki ce daga ciki akwai inda kuma batan ta riga ta tabbata gare su. Allah ya ce fasiru fil ardi, kayi tafiya a ban ƙasa, duk in ka je zaka ga abubuwa daban-daban, zaka ga waɗanda batan nan ta faɗi gare su. To haza balagun linnasi, sako ne Allah ya turo ya ce zuwa isar da shi zuwa ga bayan Allah. Gashi nan su malam suna ta isarwa. Waliyan zarubihi, domin a gargaɗi mutane fa, waliya'lamu, domin su san annama huwa ilahun wahidin, cewa duk rigimar da ake wa babu abun bauta da cancanta sai Allah. Dan haka ba za a zo a haɗu ba da wanda bai ƙoƙari ya kaɗaita Allah ba, da wanda kuma shi cikin kaɗaita Allah yana ganin akwai wani abu wanda Allah ba zai iya ba. Ai ko su ma Qurayshawa abin da suka ce kenan, aj'alal alihata ilahan wahida, suka ce to yanzu sai a zo a sanya abun bauta guda ɗaya. Kai, inna haza la shay'un ujafa, ba fa zai iya mana ba fa, shi kadai zai iya ɗaukar mu? Muna da gumaka guda 360, akwai masu Lata, Manata, Uzza, Hubal, kowane gida da irin nasu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yan uwa, waɗannan fa su ne matasan da ƙungiyar Izala ta kyankyaso. Kaga ƙungiyoyin bid'a suna da sauran aiki. Eh, da kaga wani yayi sanyi haka, to fa wani ya daɗe da tashi. An fahimta ko? Za a ga duk lokacin da muka yi baƙin malamai muna so su ɗan ce wani abu. To dalilai ne da dama. Daga cikin waɗannan dalilai, kowane mutum akwai baiwar da Allah ya masa. Ana gane wannan? Sannan akwai sada zumunci a ciki, sannan akwai ƙarfafa gwiwa a ciki, cewa aikin nan fa ba ni kaɗai ba, akwai wanda ya tara wani wurin, na tara nan, wancan ya tara can. Idan na san ina da wani da irin makaman da ya tanada, kamar yadda muka ji an fara zube mana su, shi ma ya tara wata kwana, wancan ya tara wata kwana, hankali na zai kwanta. Domin idan na yau kora aka can wurin, na san za a kaɗo shi. Idan wancan yau kora aka, jama'a muna gane wannan. To akwai hikimomi sosai da yawa. In ana karatu an sa littafi, in aka yi bako aka ba shi dama ya magana, na san wasu 'yan uwa sukan ji ba haka suka so ba, karatu ya tsaya. To yanzu wannan karatun da aka yi, wallahi ni dai na karu, ni tukuna na karu. Wala Allah kai baka ji abin da ka karu ba, to in ma baka karu ba kai, to ka samu lada. Eh, amma ni na karu kuma na ƙara samun ƙwarin gwiwa akan cewa wannan aiki dai to lallai bakin rai bakin fama. Muna roƙon Allah ta'ala waɗannan matasa Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kuma abin da zan rufe mana da shi, wato ƙarin zaburarwa ne. Ka sani kai wakili ne na Annabi Muhammad, kuma ka ɗauka aikin nan na manzan Allah ne. Yanzu kai ake saurare, da me za ka taimaka wa Annabi? Eh, da me za ka taimaka wa Annabi? Wace gudunmuwa za ka bayar? Kar ka riƙa tsammanin a'a kai ba ka da abin da za ka yi. Kana da abin da za ka yi, kana da abin da za ka yi, kana da gudunmuwar da za ka bayar. Alal aƙalli wannan abun ka tattara 'ya'yanka ka koya musu wannan saƙon, ka yi mana aiki. Maimakon ka turo mana su cikin gari a kwali a fanko, ba abin da za su iya yi. A'a, su iya gane wanda suka gane. To Allah ya ɗora mu akan daidai. Na ga kamar ana ta yawo da 'yan takardu, kila ce Allah ya sa duka addu'o'i ne. Wa alaikum salam. Eh, ai zan koma kan shi sai ya faɗi, ai na ƙyale shi faɗi sunansa da kansa, don abin da yasa bai kamata a ce ahalus sunna bai san shi ba, musamman masu hawa TikTok. Ana ganewa? Wannan TikTok da kuke gani shedan ne, wallahi ina ga muku, kuma an yo shi ne don kulla mana sharri. Kafar TikTok, wallahi TikTok da kake gani ba ƙaramar masifa ba ce, amma kuma Allah ya taimake mu mun shige ta da kafar dama. Don yanzu haka ina da karatu a TikTok, na san insha Allah ya fi 5,000. Kawai wannan na takaita ne. Su sun yi kafar, amma kuma tana mana amfani.
Muna gane wannan? Da yake ban daɗe da farawa ba, ni followers ɗin ba su fi 70,000 ba a dai account ɗaya. Daga baya na gano, da na daɗe da ganowa da ina cikin 'yan miliyan kaza, amma sannu ba ta me ba ta hana zuwa. Don haka a kullum za ka ga ana bin wannan abin, ana kallo, ana amfana, saƙon yana isa. Wani ma yana scrolling kawai zai gani, zai ce bari in ɗan ji abin da wannan mai wannan yake cewa. Daga nan inda rabo sai ya faɗo sunna. Yadda ka san tarko na kama tsuntsu, haka sunnan nan ke kame. Muna ganewa ko? To wannan bawan Allah wanda zai gaya mana sunansa kuma ya faɗi inda ya zo, kullum za ka same shi yana karantarwa ba dare ba rana. Wallahi ni kaɗai nakan yi mamakin ƙoƙarinsa, da yake dai matashi ne, kila bai wuce mata uku ba, yanzu ya fara. Ana fahimta ko? Tunda matashi ne yanzu ya fara, to sun fi mu lokaci. Amma mu tunda an riga an duka, shekaru sun tafi ko? To Allah ya kara rayuwa albarka. Mutane bayan Allah na wannan masallaci na Abu Dharr Ghifari a nan Garki, kuma kamar yadda malam zai iya gani, al'umma ce mai son addini, mai son sunnan manzon Allah. Domin yadda muka yi latti yau sakamakon gosulo da ya riƙe ma'ana, ana sallah muna ji, amma gosulo ya riƙe mu ba mu iya karasowa ba. To amma yan uwa suka zauna a masallaci suka ci gaba da yin ibadu da ake na azkar, kuma haka ake kullum in dai za a yi karatu, alhamdulillah, ana mai da hankali kuma ana zama, wala uzaki alallahi ahadan. To suna so su san sunan malam, daga wani gari malam ya zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, waladi ya ki gaya muku, ya ce sai na faɗi da kaina. To, amma dai ai kun san garin mu ɗaya da malam. Sunana Jamilu Tahir Maraban Jos Kaduna. Insha Allah sunana Jamilu Tahir Maraban Jos Kaduna. Allah ya soya da garin mu ɗaya da malam, kuma muna nan Allah ya soya da tare da su, wato ainihin mutane dai ana ta ɗan gwagwarmaya, ana ta faɗi tashi. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya karɓa mana waɗannan ayyuka da muke yin, Allah ya so ya da.
To jama'a, kun ji sunan Shek ko? Eh? To ran da zai dawo za mu tattauna da shi, sai mu ga yan uwa. An fahimta ko? Sai ya duba ya ga ran da yake yana yawan shigowa. To duk ran da ya shigo, kamar yadda ne muku alkawari a wannan masallaci, insha Allahu cikin manyan malaman mu duka gaba ɗaya wanda ya shigo irin haka, in dai mun sani, to za mu yi ƙoƙarin mu jawo shi don ku amfana. An fahimci wannan? Yawwa, ba don komai ba, domin kuna mai da hankali akan addini. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba da sabati. Malam ya shigo gari, idan zai wasu kwanaki har za a iya samun dama a zo, insha Allah za a ji ko wannan karan ma. In kuma ba a iya samun wannan ban Allah da marar qadima in ya zo, insha Allah za mu zo da shi da sauran yan uwa ma da suke shigowa. Wani lokaci sukan zo da yawa sai su karkasu. To mu idan suka karkasu sai mu tattaro su, ko ba haka ba? Sai mu kawo su masallaci, ce ga inda aiki yake, kuma ga masoya manzan Allah, ana buƙatar karatu, don haka a zo a ainihin ba da karatu. To yan uwa, kamar yadda kullum muke yin irin wa'annan nasiha ko wasiya gare mu, mu yi iya abin da muke iya, mu zama jakadu na manzan Allah, masu isar da saƙo na manzan Allah a ko ina ka samu kanka, a ko ina ka samu kanka, ka yi ƙoƙari. Me kake yi? Idan ba kai kake karatun ba, ka zama mai saurari. Idan ba ka zama mai saurari ba, ka zama kawai kai aikin ka, ka isar da saƙon. Yanzu akwai matasan da sun ɗora wa kansu buɗe shafuka suna loda karatun malamai. Akwai wani ɗan uwa ɗan Nijar, ba zan iya riƙe sunansa ba, mutumin Nijar ne, yana da wani shafi babba a TikTok, akalla yana da followers sama da 280. To don haka duk abin da ya jefa a cikin kwana ɗaya biyu sai ka ga sama da mutum 100,000, 50,000 duk an kalla, an bibiyi wannan saƙon. To wannan bawan Allah ina cikin wanda in ban zama na ɗaya ba zan zama na biyu. Duk karatuttukan da na yi wasu lokaci a nan nake gani, kuma ni ban san shi ba, ba kuma ni nake tura masa ba, a'a, shi ɗaukan marai ya yi. Duk lokacin da aka yi zai sauke karatun kuma ya datsa shi yadda ya dace, ya tura shi ba da nauyinsa ba, kaɗan kaɗan. E wa ma nunazziluhu illa bi to kaɗan kaɗan yake saukar da shi yana bayarwa, kuma al'umma suna samun ainihin fa'ida. Jama'a, muna gane wannan? So akwai hanyoyi da yawa da zaka ba da gudunmuwa. Wallahi wannan da muke gani yana iya fin mu samun lada, saboda gwargwadon aikinka gwargwadon mai samun ladanka, domin ya kai karatun inda kai baka iya kai shi, ya isar da saƙon inda baka iya isar da shi.
Don haka ‘yan uwa, kowa yana da rawar da zai taka wadda za ta matsar da addinin nan gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, ya ɗora mu akan daidai. Ina ganin ba tambayoyi, na ga babban yaya na can. To bari a kira sallah kafin aiko, ko a fara yi kafin kiran sallah? Yawwa, a kira sallah. Eh, a kira. Za mu yi amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyyar mu ga shugaba na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a nan Najeriya, kuma sannan shugaba na dukkanin ƙungiyoyin ahli sunna na Afirka, Sheikh Dr. Abdullahi Balalau. Muna isan masa da ta'aziyya ta musamman bisa rasuwan babban malami Sheikh Shu'aibu Muhammad, shugaban Alkitabu wa Sunna na Jamhuriyar Nijar, wanda Allah ya masa rasuwa yau bayan gajeruwar rashin lafiya. To muna kuma miƙa ta'aziyya ga al'ummar Nijar gaba ɗaya. Muna musu ta'aziyya na wannan rashi da aka yi mana, kuma wannan rashi ba nasu ba ne su kaɗai, rashi ne namu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan wannan babban malami kuma shugaba, uba jagora, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya maye bayansa da wanda ya fi shi alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara haɗa kan dukkanin ahlus sunna, kuma yanda Allah ya azurta su da mutuwa akan tafarkin sunna, mu ma muna roƙon Allah ya mana irin wannan arziki, ya azurta mu da cikawa da imani akan wannan tafarki na kira zuwa ga sunna. To masha Allah.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya yake cewa kan bayanin da malam ya yi a baya cewa hanyar wancan daban, hanyar mu daban. Ke cewa to yana da yayan mahaifinsa Kirista ne, so ranar Lahadi zai iya gaya masa cewa house service, kamar yadda su ma suke gaya ma musulmai ranar Juma'a?
To in kana da ɗan uwa Kirista ko kana da ɗan uwa ɗan biɗa, babu ko shakka ba ka yi wa mutum ta hani'a a kan saɓon Allah. Wannan baya halatta kai wa na murna ko ka jinjina masa akan saɓon Allah. Misali kamar ranar Juma'a ya ce maka happy Friday, kai kuma ka ce mai happy Sunday. A'a, kar ka ce happy Sunday. Ana ganewa? Idan ya ce maka happy Sallah, ba za ka ce masa happy Christmas ba, kai baka ma san yana yi ba, domin abu ne da ya shafe shi. Ana ganewa? Sannan dan bidi'a in ya dawo wajen maulidi baka mai sannu da zuwa. Hakanan idan dan shi'a ya dawo daga tattaki, ya tattake ko an tattake shi, baka mai barka da zuwa, domin abin da ya je kai a wurinka ba addini ba ne, kuma baka yarda da shi ba. Don haka tunda baka yarda da shi ba, za ka yi masa murna akan wannan abin da yake yi ba. Jama'a muna fahimta? Don haka akwai abubuwa da yawa da in sun yi baka yi musu kuma za ka zauna lafiya. Eh, ni ranakun in sun zagayo kyam nake haɗuwa da mutum, good morning, mu yi ta mu kare. A good morning take karewa, ban ce mishi happy kaza, ban yi, kuma a haka zan tsaya saboda ni ban san yana yi ba. Jama'a muna gane wannan? Don haka wani abun ita aqida ba wani abu ba ne face cijewa fa. Na Annabi Ibrahim, inna bura'a minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, da bara'a ya fara, mun farabu, kowa yayi wurinsa, abin da kuke bauta ma mun rabu, kowa yayi wurinsa. So da haka in dai ba za ka iya bara'a ba, ba za ka iya yin aqidar tauhidi ba, domin ba a tauhidi sai da alwala'u wal bara. Abinda ba ka yi ba ka yi, amma wannan bai hana ka ɗinka masa riga. Ba ɗan uwan mahaifinka ba ne? Ka ɗinka masa riga, ka sai masa abinci, kana da hali sai masa gida, kyautata masa, janyo shi zuwa ga musulunci. Duk abin da ya dace na kyautatawa kai masa. Idan ka ba shi kuɗi ya je bayar a coci, ba ruwanka, kai ka taimake shi ne don ka sai na da haƙƙi a kanka na zumunci, sannan ka sada wannan zumuncin. To wannan zumuncin da ka sada, baka aike shi ga abin da zai da kuɗin ba, kai dai ka bashi, shikenan ka zauna lafiya, ba abin da ya shafe ka. To Allah ya ɗora mu akan daidai. Shikenan ko da saura? To akwai wani ɗan uwa mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa.
Yana neman a sa mashi ita cikin addu'a. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya mata rahama, Allah ya mata rahama, Allah ya jikanta da rahama, Allah ya ba ku haƙurin wannan rashi da aka yi, Allah ya sa aljanna shine makoma. Wa'anda ba su da lafiya gida da asibiti, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Babu ko shakka mutane da dama na fama da rashin lafiya wuri daban-daban asibitoci, kuma ana buƙatuwa zuwa ga ainihin addu'o'i na rashin lafiya. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Akwai abin da na biyu na ƙarshe da zan so rufe da shi. ‘Yan uwa, da yawa mukan yi magana akan matsalar ƙabilanci, haka ne? Rigima da ake so a haɗa kullum a hassasa tsakanin Hausawa da Fulani, wannan abin shiryo shi ake yi. Mun yi bayani a karatu, mun yi bayani a huɗuba, mun lurar, amma abin kullum ƙara tasiri yake. Mu yi hankali da irin su Jaruma Hausa da ƙungiyoyin mutanen banza masu neman su kawo mana fitina. Da Bahaushe da Bafulatani, abin da ya haɗa su shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kuma wallahi ba mai iya raba su. Don an samu wasu tsiraru daga cikin Fulani suna kai wa mutane hari, ba da sunan Fulani suke ba, da ra'ayinsu ne su wa'annan masu saban Allah. Akwai bayan Allah Fulani da ba sa ciki, kuma su ne mafi yawa. So wala taziru waziratun wizra ukhra, ba zai yi mu kama sauran al'umma gaba ɗaya da laifin wasu tsiraru ba, babu adalci. A lokacin Boko Haram wasu na kallon dukkanin Babarbare a matsayin ɗan Boko Haram. Wannan babu adalci, ba insafi. Wasu tsiraru ne suka kawo ra'ayinsu. Al'umma guda ba za ka iya ce mata 'yar ta'adda ba saboda wani mutum. Don haka mu yi hankali da matsalar ƙabilanci da ake cusawa cikinmu. Sannan muna ƙara yin kira, matsalar 'yan bindigan nan ba mu yi tsammanin ta tsawaita haka ba. Matsalar 'yan bindiga, tunda yanzu an ɗauki matakin yaƙi da 'yan bindiga daga wasu gwamnoni na jihohi, ba za mu ce ba a yi daidai ba, an kyauta, dama haka muke fata daga wurinsu domin tsara rayuka da dukiya. Amma duk da haka muna ƙara ba da shawara ga waɗannan gwamnoni, ku daina yadda da zugan masu zuga ku cewa babu sulhu. Faɗin babu sulhu saɓawa Allah ne. Sulhu ai alheri ne. Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne. Idan wani ɗan bindiga ya ga ya tuba, ya ga cewa abin da yake ba zai kai shi ba, sai ya baro dajin nan, ya zo ya nemi cewa zai aje makaminsa ya tuba, wa ya isa ya rufe wa bawa ƙofar tuba? Akwai wanda ya isa? Idan da ana rufe ƙofar tuba, wanda ya kashe mutum 100 za a buɗe masa ƙofar tuba? To mutum 100 ya kashe, amma kuma an buɗe masa mai ƙofar tuba. Kila wanda kake magana bai kashe 100n ba. Ya kamata mu koya daga karantarwar manzan Allah. Idan ya zo ya tuba dan Allah, kuma ya bari dan Allah, ya nuna nadama, ya bi abubuwan da ake bi, ya ce ya bari, yana son a yi sulhu, sai a karɓe shi a yi sulhu da shi domin a samu zaman lafiya. Wala Allah ya zama ma wanda zai nuna muku hanyoyin da za ku bi don a murƙushe abin. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Daga ƙarshe, ina da cikin iyalaina wanda za a yi wa aiki gobe na haihuwa, da fatan 'yan uwa za a sanya ni cikin addu'a. Abubuwan bana ya zo da haka, ana ta abin nan ɗin aiki. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa a yi lafiya kuma a yi cikin nasara. Da fatan 'yan uwa za a sanya mu cikin addu'o'i, musamman abin da ya shafi sujada. Muna buƙatar addu'o'i a cikin sujada, domin nan ne inda bawa ya fi kusa da Ubangiji. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.